'Yan bindiga sun fara yi wa 'yan siyasa mummunan hukunci. Jama'a, don Allah kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan in wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka. Don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su san halin da arewacin Najeriya ke ciki. Da ɗumi sa, 'yan bindiga sun sace kansila tsakar dare, sun kuma bi gida-gida suna ɗaukar mutane. Mutane tara, ciki har da kansila Honorable Alaba Ope, sun faɗa hannun 'yan ta'adda a yankin Odo Ape, ƙaramar hukumar Kabba Bunu a jihar Kogi. Satar mutanen ta biyo bayan kama wasu mutum uku a mako guda da ya gabata a yankin, ciki har da wani yaro ɗan shekara 8. Al'ummar yankin na Odo Ape sun buƙaci taimako daga hukumomin tsaro da kuma gwamnatin jiha domin kare rayukan da dukiyoyin al'umma. Waɗannan 'yan bindiga sun kai farmakin ne garin Odo Ope da ke ƙaramar hukumar Kabba Bunu ta jihar Kogi da tsakar daren ranar Talata. Cikin wanda aka sace ɗin har da kansila mai wakiltar mazaɓar Odo Ape, Honorable Alaba Ope, wanda aka ce an ɗauke shi a gidansa. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su san halin da ake ciki, kuma ku yi comment, ku yi wa arewacin Najeriya addu'a da ma ƙasa baki ɗaya. Muna godiya.